A yammacin ranar yau fa, jirgin yaƙin ƙasar Isra'ila ya yi lugudan wuta a babban birnin ƙasar Yemen, wato Sana'a. Har-haren dai sun biyo bayan martani wanda mayaƙan Houthi na Yemen suka kai wasu hare-hare ta amfani da missiles tare da makamin cluster bomb a cikin ƙasar Isra'ila, wanda mahukunta na ƙasar Isra'ila suka tabbatar da cewa harin ya tabbas ya yi musu asarar gine-gine tare da rasa kadarori da dukiya. To sai dai a yammacin wannan rana ƙasar ta Isra'ila ta ƙaddamar da mummunan farmaki a babban birnin na ƙasar Yaman, wato Sana'a, wanda harin ya shafi wani sashi daga fadan mulkin ƙasar tare da wasu guraren rijiyoyin mai wanda ya kasance depot ne wanda ake tunanin na mayaƙan Houthi ne na ƙasar Yaman. Harin dai ya ritsa da wasu gidan wuta guda biyu wanda ke cikin ofishin fadar mulki ta ƙasar ta Yaman a cikin birnin na Sana'a. Harin wanda zuwa yanzu ƙasar ta Isra'ila ta zargi mayaƙan na Houthi da laifin amfani da cluster bomb, wanda makami ne wanda ya kasance a yaƙin duniya ma an hana amfani da shi, kasancewar makami ne mai matuƙar haɗari wanda idan aka harba guda ɗaya, idan ya zo sauka aƙalla guda 15 zuwa guda 20 yakan wawwatsu tare da samar da fashewa a mabambantan gurare. Sai da ƙasar ta Isra'ila ta kira harin da matsayin martani tare kuma da jan kunne ga mayaƙan na Houthi akan ayyukansu wanda ƙasar Isra'ila ta ce ba za ta lamunta ba. Mayakan Houthi dai sun kasance wasu mayaka ne masu riƙe da makamai waɗanda suke rayuwa a ƙasar Yaman, wanda ƙasar Iran take goyon baya tare da samar musu makamai akan ikirarin da ƙasar Isra'ila take da shi akan mayaƙan. So amma a ɓangare guda ɗaya daga cikin gidan ƙasar Iran fa, wasu jawabai da suke fitowa a baya-bayan nan shine an samu nasarar kawo ƙarshen waɗansu 'yan ta'adda wanda aka yi aron gama da su na tsawon mintoci, wanda sojojin ƙasar Iran suka samu nasarar bindige su a jiya, inda sakamakon binciken farko ya tabbatar da 'yan ta'addan suna da ruwa da jibi da mahukuntan ƙasar Isra'ila, wanda zuwa yanzu aka tabbatar da bindigun da suke hannun waɗanda mayaƙan da ƙasar Iran ta halaka a jiya an tabbatar da ƙirar ƙasar Amurka ne. Dalilin da yake ayyana ayat tambaya akan mayaƙan daga wace ƙasa suke, sannan kuma su wane ne suke ɗaukan nauyin ayyukansu a cikin gidan ƙasar Iran. Wani babban sojan ƙasar Isra'ila ya ankarar da mahukuntan ƙasar ta Isra'ila akan yunƙuri da take-taken ɗaukan fansa akan mahukuntan ƙasar Isra'ila wanda ƙasar Iran take shiryawa a halin yanzu. Zargin nasa dai ya biyo bayan abin da ya ayyana daga yunkuri daga mayaƙan Hezbollah na farmakar Amerika, wani farmakar ƙasar Isra'ila amin, wanda hakan ya ayyana cewa akwai shirye-shiryen ƙasar Iran na ɗaukan fansa, inda kuma a gefe guda babban jami'in sojan ya zargi mayaƙan da suke Siriya da yunkurin shigarwa ƙasar Iran yaƙi, abin da ya ayyana da cewa mayaƙan idan suka wasa za a tuna musu da yaƙin da ya faru tsakaninsu da Siriya da Isra'ila a shekarar 1974. Fadar mulki da ke Gaza a yammacin yau ta ayyana yin watsi tare da tofin alatsi ne ga yunkurin ƙasar Isra'ila na ci gaba da mamayen yankin zirin Gaza, inda ta ayyana jawabin nata akan cewa ƙasar Isra'ila har yanzu bata dakatar da shirin take yi ba na yunkurin mamayar yankunan Gaza, biyo bayan ci gaba da ƙaddamar da hare-hare a yankunan kudanci da arewacin yankunan Gaza, yayin da abin da yake ƙara alamta ci gaba da faɗaɗar yaƙin tare da ƙaruwar rashin kwanciyar hankali a cikin yankunan na Gaza, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana dokar ta ɓata akan yunwar da ta ɓarke a yankunan Gaza tare da ƙaruwar ɓarkewar cututtuka wanda ke da nasaba da gurɓatar ruwa.